Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Tiryan Tiryan. Shiri na tashar gidan talabijin ta yanar gizo wato Thunder Blowers Online TV. Kamar yadda kuka sani, shiri ne da muke shiryawa domin gayyato masu ruwa da tsaki ko wasu waɗanda Allah ya taɓa arawa dama domin tattauna wasu muhimman batutuwa waɗanda a namu gani suna da tasiri da alfanu ga ɗaukacin al'ummar jihar Zamfara. Yau karo na farko mun samu karɓar bakuncin tsohon shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe, Alhaji Aliyu Abubakar MC Tsafe. Kuma yana a cikin wannan shirin ne domin tattauna batutuwa da suka jibanci sha'anin harkar siyasa, gwamnatin da suka gudanar a lokacin tsohon gwamna Abdulaziz Yari Abubakar, da ma muhimman batutuwa waɗanda suka shahi ci gaba da kuma tattalin arzikin jihar Zamfara. Honorable, muna maka barka da shigowa wannan shiri na namu na Tiryan Tiryan a tashar gidan talabijin ta Thunder Blowers.
Barka ka dai.
Ba tare da bata lokaci ba, za mu sha da tsawon awa guda cur muna tattaunawa da Honorable Aliyu Abubakar MC. Kuma kamar yadda mu ne muku matashiya, tattaunawa ce kusan ingausa za ta haɗa da abubuwa da dama. Honorable, yau shekara kusan ɗai da rabi da Allah ya ƙaddari kuka gama mulki a jihar Zamfara, kuma jam'iyyar PDP ta shigo bisa hukuncin da kotun koli ta gudanar. Har yanzu gwamnatinku da tsohon gwamnanku Abdulaziz ya zama topic of discussion. Gwamnatin nan har yanzu maganar tsohon gwamnati ake yi, maganar mukarraban gwamnati ake yi, maganar gwamnatin da ta gabata ta yi kaza, ta yi kaza ake yi. Wai menene kuka yi ba daidai ba wanda aka ƙi bari a ruhe ko kuma a ruhe babin Abdulaziz da gwamnatin shi a Zamfara, a fuskanci al'umma, a musu aiki a gwamnatance domin ci gaban jihar Zamfara?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. To, ni ina ganin, dokta, wannan tambayar su mutanen gwamnatin da ke ci yanzu su ya kamata ka yi ma irin wannan tambayar. Ni a nau ɓangare na ɗan jam'iyyar adawa sai in ce wannan shi ya nuna kasawarsu.
Ok, kasawa ce.
Kasawa ce.
To.
Na farko kenan. Na biyu kuma shi ya nuna ko da suka karɓi mulkin ba abin da suka shirya ma al'ummar jihar Zamfara. Kada ka mance shekara ta 2011 tsohon gwamnan jihar Zamfara Dr. Abdulaziz Yari Abubakar ya karɓi mulki a hannun
Mamuda Shinkafi.
Mai girma tsohon gwamna Mahmudu Aliyu Shinkafi. A ɗan wannan lokacin, al'ada ce ta mulki, ko da jam'iyyarka ta ci zaɓe, karɓar mulki daga hannun tsohon gwamna zuwa sabon gwamna, dole ne a kafa kwamiti, a samar da wani kwamiti wanda zai tattara bayanai, wanda zai ba Shi sabon gwamna domin ya ga abin da ya tarar a cikin jihar da zai karɓi mulki, ya kuma santa ina zai ɗora. Bayan shi mai girma tsohon gwamna Abdulaziz Yari ya karɓi mulki a hannun mai girma tsohon gwamna Mahmudu Aliyu Shinkafi, kowa ya ga irin kamun da ya mulkin shi.
Shi tsohon gwamna Mahmuda.
Shi shugabanci irin wannan abu ne na ɗorewa da ci gaba daga inda wani ya tsaya.
Ba ja in ja ba.
Ba ja in ja ba. Ma dama cewa shugabancin nan an kafa shi ne domin al'umma. Bayan mai girma tsohon gwamna ya karɓi mulki, sai ya sake kafa kwamiti ƙarƙashin jagorancin Sanata Ɗan Sadau, cewa wannan kwamiti abin da yake so ya gano mishi wa'ina irin ayyuka ne tsohon gwamna Mahmudu Aliyu Shinkafi ya fara waɗanda bai iyar ba, sannan kuma menene matsayin ayyukan. Kuma wannan kwamiti ya gama aikin shi kuma ya kawo ma mai girma gwamna da rahoto. Kuma hawa yau mai girma gwamna ya riƙe wannan kwamitin ya ci gaba da aiki da shi, cewa to aka fitar da ayyuka da ake ganin cewa waɗannan ayyukan suna da alfanu ga al'ummar jihar Zamfara. Aka kuma kira waɗanda aka ba ayyukan nan.
Ba a canza wasu ba.
Ba a canza wasu ba. Waɗanda a wannan lokaci shi mai girma gwamna jam'iyyarsa ta ANPP ya ci zaɓe a kanta. Shi kuma mai girma tsohon gwamna Mahmudu Aliyu jam'iyyar shi ta PDP ya faɗi zaɓe a kanta. Saboda kaga waɗanda ya ba waɗannan ayyukan 'ya'yan jam'iyyar PDP ne. Kuma aka kira su cewa ga aiki an baka. Ɗaya daga cikin misalan nan da zan baka shine akwai headquarter ministry ta kuɗi ta yanzu, ma'aikatar kuɗi, wanda yake a wannan lokaci shi mai girma tsohon gwamna Mahmudu Aliyu hukumar alhazai ce ya ba da a gida.
Ma'aikatar kuɗi,
Da mai girma gwamna ya zo, Dr. Abdulaziz Yari Abubakar, ya ga cewa wannan aiki ne mai muhimmanci kuma aiki ne da zai amfani al'ummar jihar Zamfara. Ɗan kwangilar da ke wannan aikin shine shugaban jam'iyyar PDP na jihar Zamfara a wannan lokaci, kuma shine shugabanta na PDP a yanzu da jam'iyyar suke mulki. Kuma mai girma gwamna ya tabbatar da ya gama aikin nan kuma ya biya shi kuɗin shi.
Kuma bai karɓi hannun shi ba.
Kuma bai karɓa ba, ba tare da kuma ya ce ka baro jam'iyya ka ba ka dawo jam'iyyata. Ai dan Zamfara ne kuma aikin na al'ummar jihar Zamfara ne. Gidan rediyon jihar Zamfara, mai girma tsohon gwamna Mahmudu Aliyu Shinkafi ya ba da kwangila, AA Master ya ba kwangilan nan. Mai girma gwamna a wannan lokaci Dr. Abdulaziz Yari ya zauna da ɗan kwangilan nan, nawa aka baka, nawa ka kashe, mi kai, aka ba shi kuɗi, kuma ya tabbatar da ya gama aikin nan. Abin da ya rage ya biyo bashi.
Na asibitin Yariman Bakura.
Kuma gwamnatin Abdulaziz Yari ta biya shi, kuma aka ci gaba da aiki da gidan rediyon na a matsayin gidan rediyon jihar Zamfara. Asibitin Yariman Bakura ita ma misali ce. Mahmudu Aliyu Shinkafi ba da wannan aiki. Da gwamna Abdulaziz Yari ya zo, shi ma ya ci gaba da wannan aiki. Aka ƙare aka yi kwamishinan kuma ya biya ɗan kwangila. Kuma a yanzu haka shi tsohon gwamna Dr. Abdulaziz Yari ya bar ayyuka da dama a cikin wannan asibitin. Wasunsu ya kammala su kafin ya handing over, wanda ke ina jin har yanzu ba a buɗe Ba a yi kwamishinan na wuraren nan ba.
ba ya kwamishinan.
So wannan kaɗan daga cikin ayyukan da Mamuda ya fara wanda Abdulaziz Yari shi ya kammala aikin nan ba tare da ya anshi ayyukan nan daga hannun wanda aka ba ba. Dukansu 'yan jihar Zamfara ne, kuma dukiyar jihar Zamfara ce, kuma al'ummar jihar Zamfara ake ma wannan aiki.
To wannan shi ya nuna maka cewa ita gwamnatin Abdulaziz Yari, ko da Allah Ta'ala ya kawo ta, ya kawo ta ne akan tsari, kuma shi jagoran gwamnatin yana da kundi da ya zo da shi wanda yake son ya cimma.
wanda yake so ya
Ba ma aikin da Mamuda ya bayar ba, hatta da aikin da Yariman Bakura ya bayar yana gwamna. Misali, in ka ɗauki In ka ɗauki tun 2007, in ka ɗauki High Court.
tun 2007. Ƙwarai ko, gina manyan kotuna.
Manyan kotuna, shi ma
Ina ji da kotun ɗaukar ƙara ta shari'ar musulunci, Court of Appeal.
Exactly, shi ma duka sai da mai girma tsohon gwamna ya tabbatar da cewa ya gama wannan aiki kashi 100 cikin 100, kuma ya biya.
Ana ma amfani da su yanzu.
So sannan sai da ya kammala irin wa'annan, sannan sai ya zo ɗauko kundin da yake da shi, saboda ya zagaye kowace ƙaramar hukuma, kusan ya zagaye kowace mazaɓa a jihar Zamfara. Ya ga cewa lalle babban matsalar da jihar Zamfara take ciki shine yana da kyau a mu gyara titunan da muke da su wanda suka haɗa garuruwa da dama, wanda shine mai girma tsohon gwamna kusan ya ba mahimmanci, kuma alhamdulillahi ya samu nasara ta wannan fannin kusan kashi 98 ko 9 cikin 100. To kaga wannan shi ya nuna cewa ya taho da tsari, ya kuma shirya ma bauta ma al'ummar jihar Zamfara. Wannan ina so in nuna maka bambancin jiya da yau kenan, bambancin wannan gwamnati tamu da kuma wannan gwamnati da ta zo. Now in ka dibi abubuwan da suke yi, sai ka dibi wani ayyuka ne mai girma tsohon gwamna Abdulaziz Yari ya bari bai kammala ba, wanda suke da muhimmanci ga al'umma. Cikinsu akwai ƙwara ɗaya wanda wannan gwamnatin ta ɗauka ta ce wannan yana da amfani ga al'ummar jihar Zamfara, bari mu kammala shi? Ansa ita ce babu. To wannan shine bambancin mu da su.
To yanzu, honorable, wannan ja'in jadda tirka-tirka da ake ta yi ya sa yanzu dai ku kun kalubalance su cewa da a tsaya ana abin da ake kira media trial, kullum wannan kwamishina na gidan rediyo, wannan na gidan TV, wannan na taron 'yan jarida, an wasa shi biliyan kaza. Ina ji ba da daɗewa ba ma akwai ɗaya daga cikin jigajigai a wannan gwamnati da ya ce ya kamata a binciki tsohon gwamna Abdulaziz ya dawo da kuɗi naira tiriliyan 1 da biliyan 200. Wanda na taɓa tambayar ɗayan abokin siyasa kai ce to ya kamata ma ka tambaye shi, ita gwamnatin Zamfara ga kuɗin ma sun shigo ta 1.2 trillion. So yanzu dai ku kun kalubalance su da su je kotu ko kuma su kafa commission. Yanzu ga commission of inquiry sun kafa, sun yi zargin cewa a manyan ayyuka na ƙarƙashin state government project na jiha ana ganin ayan almundahana ta naira biliyan 107. Ƙananan hukumomi, wanda lokacin kai shugaban ƙaramar hukuma ne, suna zargin ayan wani daga ma'aikatar ƙananan hukumomi da ma ciyamomi na ƙananan hukumomi an wasa shi dukiya al'umma. Sannan yanzu ga kwamiti na tsaro wanda tsohon Inspector General na MD na 'yan sanda MD Abubakar ya nan. Shi yanzu kana ganin wannan abun zai haifa ma jihar Zamfara ɗa mai ido? Honorable, wannan abun kana ganin zai haifa ma jihar Zamfara ɗa mai ido, wannan sabon babi na tirka-tirka da bincike da aka buɗe?
Dokta, na ji daɗin tambayar ka. Wannan abin mai sauƙi ne fa. Cikin abubuwan da suke cewa shine
Kamar yanzu mu ɗauki kwamitin ga na tsaro misali, mu fara da shi. Sun ce wannan kwamishin ɗin zai bincike, akwai waɗanda an gano suna da hannu dumu-dumu wajen kashe al'umma da ake yi, zubar da jini da ake yi, akwai waɗanda suna da hannu wajen ƙarfafawa waɗannan 'yan ta'addar, har da ma zargi na sai musu makamai domin hana zaman lafiya a jihar Zamfara.
Duk wayannan maganganun shi sa na gaya maka magana ta gaskiya, ita wannan gwamnati bata shirya shugabancin al'ummar jihar Zamfara ba. Kullum abin da suke bayyanawa kasawa su karara. Kada ka mance, bayan an gama zaɓe na 2019, bayan Supreme Court ta yanke hukunci, ta anshi dukkanin mukamanmu ta ba jam'iyyar PDP.
Bayan an rantsar da shugaba Muhammadu Buhari na ɗan wani lokaci,
Na.
shi mai girma gwamna mai ci yanzu ya kafa kwamiti na karɓar mulki daga tsohon gwamnati zuwa sabuwar gwamnati, wanda mai girma tsohon mataimakin gwamnan Abdulaziz Yari ya shugabanta.
Zuwa sabuwa. Malam Wakkala.
Kar ka manta kwamitin nan yana cikin aiki, bai ƙare ba. Kusan suna tsakiyar aikinsu. Kawai aka ji shugaban wannan kwamiti, shi Malam Wakkala, ya fito ya fara faɗin maganganu wanda ba su da kai ba su da gindi.
Ya ce da sunan rahoto na wucin gadi.
Yauwa.
Interim report.
To ina son in kai ka manufarsu shine a wannan lokaci. Su a nasu tunani a wannan lokaci mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara minista yake nema. Su nasu tunani kenan.
Na.
So suna ganin cewa idan ya samu minista, ma'ana mai wakiltar jihar Zamfara, su suna ganin cewa ba su da kwanciyar hankali.
Na.
Sai suka hito da wannan rahoton Cewa ai in suka yaɗa wannan maganganu, watakila shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba zai ba shi minista ba.
Na wucin gadi.
Wanda ke kaga wannan shirme ne ko kuma in ce rashin tunani ne. Na biyu, yanzu duk waɗannan maganganun da kaji suna yi, suna ganin cewa shi mai girma tsohon gwamna yana neman shugabancin jam'iyyar APC na ƙasa. Su a nasu tunani har wa yau irin waɗannan maganganu su ne za su yi denting image ɗin shi, suna yi ne don su yi denting image ɗin shi ga al'ummar Najeriya.
Na.
Wanda ke ina ganin kuma su ma a wannan lissahin su na siyasa kusan kuskure ne suke yi. Kada ka manta cikin yanzu abubuwan da ka zayyana.
Eh, kamar misali.
Sun ka zayyana matsaloli da dama. Tun daga kuɗaɗen gwamnatin jiha, kuɗaɗen ƙananan hukumomi, har zuwa sha'anin tsaro.
Harkar tsaro.
To yanzu bari in baka misali da kuɗaɗen ƙananan hukumomi wanda suka ce suna zargin an wawashe haɗin baki da ita Ministry for Local Government.
Da aka zargin an wawashe. Shugabannin ƙananan da ministry.
Yanzu wannan gwamnati ta mai girma gwamna Matawalle aƙalla yau za ta shekara ɗaya da wata wajen bakwai ko takwas, 6 zuwa 7.
Bakwai, 6 zuwa 7.
Kuma duk wata gwamnatin tarayya tana ba da allocation na jiha da na ƙananan hukumomi. Sannan ƙananan hukumomin nan 14, lokacin da muka zo gwamnati mun yi asusu saboda muna son mu yi tituna a kowace hedikwatar ƙaramar hukuma.
Na.
Kuma titunan nan za su shahi biyan compensation na gidajen da za a rushe.
Na.
Wanda ke in ka lissafa kuɗin da muka kashe tsakanin kuɗin da muka biya compensation da kuɗin da aka yi titin, za ka ga ɗan bambancin bai da yawa.
Kaɗan ne.
So kaga a nan al'ummar ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe sun ga abin da muka yi da dukiyarsu.
Gaskiya.
Mun yi program na ruwan sha. Kowace masarauta mun ba da aikin ruwa wanda aka hitar da borehole wajen 20 da wani abu a wuri guda.
A kowace masarauta.
A kowace wuri. Muka hitar da kan tanki mai ɗaukar litocin ruwa bila adadi. Sannan aka hitar da hanyoyin ruwan nan kusan da yawa a cikin garin nan, zan iya zagayawa da kai yanzu ka gani, wasu ma sun ja ruwan sun sa cikin gidajensu. Kuma har yanzu al'umma wannan yanki suna nan suna amfana da wannan. Irin wannan a cikin wannan gari kenan. Mun yi shi a nan, mun yi shi a garin Magazu, mun yi shi a Ɗan Jibga, mun yi shi a Ƙuncin Kalgo, mun yi shi a Keta, mun yi shi a mun sake wannan kashi na farko kenan.
Na'am.
Mun sake ba da kashi na biyu, ce ɗaya ɗauki 'yan warin daji. In fact, 'yan warin daji tana cikin kashi na farko.
Na'am.
A wannan lokaci saboda matsalar tsaro su ma'aikatan suka ji tsoro suka ce a canza masu gari. Na gaya masu cewa ba zai yiwu ba. Wannan kenan ɓangaren ruwan sha.
Ruwan sha.
To sai ka ɗauki kuma harkar wutar lantarki.
Na'am.
Tun daga Gusau ka biyo sabon titin nan da ya taso daga Wanke ya zo Kwarin Ganuwa, ya zo Bawa Ganga, ya zo Ƙuncin Kalgo, ya zo Keta, ya shigo Ɗan Jibga, Ya zo Bilbis, ya faɗo Kuceri.
Na'am. Ya dawo Har Kuceri.
Duk waɗannan garuruwan mun ba da aiki na su har zuwa Kuceri. Waɗannan garuruwa mun haɗa su da Wutar lantarki.
wutar lantarki.
Wasu garuruwan an gama, wasu ana kan aiki. In ka shigo nan cikin garin Tsafe, haɗi da wannan unguwar da kake ciki, a wancan lokaci ma ban san Allah ta'ala zai sa ni in dawo nan unguwar ba. In ka fita waje a nan ƙofar gidana za ka ga sabuwar transformer. A wannan lokaci ma ni na zo da kaina na ba da dama cewa wannan wurin hili ne na gwamnati, saboda ana rikici tsakanin mutanen unguwar nan. Kowa na haɗin ga inda za a sa transformer, wannan cewa ga inda za a sa. Ni na zo da kaina, duk wannan sabon titin da muka yi a wannan layin, babu titin da ba mu sa ma wutar lantarki ba. So kaga yanzu zan iya ce maka al'umma wannan karamar hukuma
Baka ma yi magana asibiti ba ko asibitoci?
Sun ga kaɗan, sun ga ayyukan da muka yi da dukiyar al'umma. To yanzu tambayar da nake so in yi shine, ni ina son in tambayi ita wannan gwamnati, shekara 1 da wata 6 ko 7, kuma duk wata ana ba da kaso na wa'annan ƙananan hukumomi, so su ina suka kai wannan dukiyar cikin shekara guda da wata 7? Ba zan san cewa akwai wani aiki wanda wannan karamar hukumar mulki ta Tsafe ta amfana da shi da ya kai kimanin naira miliyan 50. Ban san shi ba.
Hawan wannan gwamnati.
Hawan wannan gwamnati ban san shi ba. In kuma akwai shi, to muna jira a zo a faɗa mana. So su ina suka kai wayannan kuɗaɗe?
Kila su masu yin asusun suna
To ni abin da nake so in ce shine, ni ina ganin kamar suna ganin watakila kamar sun hau mulki ne za su tabbata akan wannan mulkin. Ba sa tunanin ce za su bar mulki kuma su ma za su ba da bayani dalla-dalla na abin da suka yi lokacin da suke mulki. So in ka ɗauki kuma waccan magana ta tsaro da kake magana,
Kwamitin MD.
Dokta, ni na sha gaya maka cewa al'ummar jihar Zamfara sun fi ƙarfin mu ɗaiɗaikun shugabanni 'yan siyasa. Ita wannan siyasar da ake magana ba fa za a iya yin ta ba a samu nasara, a samu abin da ake so, sai hankalin al'ummar jihar Zamfara yana kwance lafiya. Yau na yi shugaban ƙaramar hukuma shekara ta 6 ko 7 ina shugabanta wannan ƙaramar hukuma. Na san ƙalubale da wannan ƙaramar hukuma take ciki na rashin tsaro. Yau na bar gwamnati, kuma jam'iyyata da take mulki ta bar mulki. Jam'iyyar da take mulki, mu abin da muka ɗauka, za ta haɗa shawarwarinta da namu, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe domin mu taimaki al'umma su zauna lafiya. Allah baya kuskure. Wataƙila kullum ina gaya mutane cewa wannan abin da muka gani, to mu gode ma Allah. A wancan lokaci talakawan da muke shugabanta sun tai mana Allah wadarai, sun tai mana Allah wadarai cewa mu ɗinnan ba mu taɓa komi ba, ko kuma a'a, ba mu kare rayuwarsu da dukiyarsu. Sai Allah ta'ala ya waye gari ya ce mu jaye mu koma gefe, ya ce wasu su taho su yi. To in ma ba dan wasu dalilai ba, to da sai mu ce mu yanzu 'yan adawa za mu kama bakunan mu mu shiru,
Ku zura mu
mu zura mu gwamnatin nan ido Sai da al'umma, sai gab da lokacin da za a yi siyasar nan, sannan sai mu tattara bayanan mu hito da su.
da al'umma.
To amma mu manufar siyasar mu shine ci gaban al'ummar jihar Zamfara, domin shi kullun dan adawa, abinda dan adawa ke ƙoƙarin jawo hankalin mai mulki shine inda ya karkace, dan adawa ya dawo da shi.
Ya dawo Da shi.
Yawa, daga cikin bayanan nan da nake yi, fata ta shine mai girma gwamna ya saurare ni inda yake jin cewa akwai abubuwan da na huɗu za su amfane shi, ya ɗauke su ɗaya bayan ɗaya ya aiki da su domin ci gaban jihar Zamfara. Mu shine manufanmu. To amma a Zamfara a yau, Sai aka samu akasin haka nan. Sai suka ɗauka cewa a'a, su ba sa son su ji duk wani ɗan adawa ya hito kafafen yaɗa labarai irin waɗannan yana yin magana ko kuma yana faɗin cewa wuri kaza an yi kuskure, wuri kaza a gyara. Su ba sa son haka nan. To in ma muka yi haka nan, mu ba mu taimake su ba. Da ni abin da nake cewa kullum, anya ma ita wannan gwamnati ta san halin da take ciki tsakaninta da talakawan take shugabanta? Anya wakilan gwamna wanda ya ba mukamai makaraban shi, anya ko suna faɗa mu mai girma gwamna halin da talakawa suke ciki? Bari in baka misali.
Na'am.
Babu wani wanda zai iya kawo tsaro kowaye, wallahi sai Allah.
Ƙwarai.
Na farko Allah ta'ala ya faɗi. A nan ni ina kira ga al'ummar jihar Zamfara cewa har kullum tun ina mulki, tun ina shugabanci, na sha yin irin wannan kira-kira: mu taru mu koma ma Allah, mu daidaita tsakaninmu da Allah, mu daidaita taronmu da mu'amalanmu da 'yan uwanmu da maƙwabtanmu. Wataƙila sai Allah ta'ala ya ji tausanmu ya yi mana irin wannan musiba. Amma babu wani mutum da zai iya kawo tsaro. Mai girma gwamna ba zai iya kawo tsaro ba a jihar Zamfara, amma zai iya taimaka ma jami'an tsaro su yi aikinsu.
To amma Honorable, suna ikirari ko a matsalar tsaro da suka magance suka tsaya, suna ganin cewa sun yi ma al'ummar Zamfara yadda suke so. Gwamna ya sha faɗa, mukarraban shi sun sha faɗa cewa su sun gamsu da cewa aƙalla ko ba su yi komai ba sun tabbatar da tsaro a jihar Zamfara. Shin kai kana inkarin cewa babu tsaro yanzu a Zamfara?
Suna ina? Eh to, yanzu ni abin da nake so in ba da shawara shine ku 'yan jarida ku shirya wata tuwa,
To.
ku zagaya karkara,
Anya.
ku saurari ra'ayin mutane, sai mutane su ba ku bayani cewa sun gamsu ko ba su gamsu ba.
To kai yanzu a matsayinka na shugaba kuma kana da magoya baya, ka gamsu an samu tsaro a jihar Zamfara?
Ni yanzu a matsayina na shugaban ƙaramar hukuma ban gamsu ba.
Hujjarka?
Yauwa, hujjata shine akwai matakan da muke ɗauka a wancan lokaci wanda a yanzu ita wannan gwamnati ta ƙi yadda ta kwaikwaye mu, domin ita na ganin cewa duk wani abu da tsohuwar gwamnati ta yi komin kyan shi, ita wannan gwamnati ba za ta iya kwaikwayo da wannan tsohuwar gwamnatin nan namu ba. Wanda ke kuma ba haka ake mulki ba. Kamar yadda na ce, shi mulki ci gaba ne. Inda na ɗora, inda na tsaya, wanda ya gaje ni in ya zo ya ɗora. Ba dukiya ta bace, ba dukiyar shi bace, dukiyar al'umma ce. Ma dama cewa wannan ita ce maslahar da al'umma za su bi domin su ga cewa an cimma tudun mun tsira, to haka ya kamata a bi. Yanzu lokacin da muna gwamnati, ni na san mun yi sulhu da 'yan ta'addan nan ya kai sau huɗu. Duk aka yi ana tada sulhun, duk aka yi ana tada sulhun. Mai girma gwamna ya kai wani bagiran da ya ce daga nan ya tsaya, ba ruwan shi da magana sulhu.
Ba magana
Jami'an tsaro ku zo ku yi aikin ku, me kuke da buƙata a taimaka muku? Ni a matsayina na shugaban ƙaramar hukuma babu inda doka ta ce in ɗauki bindiga in je in yi faɗa da ɗan ta'adda. Amma abin da aka ce in taimaka ma jami'in tsaro da duk hanyoyin da ya kamata in taimaka mashi domin ya samu nasarar aikin shi.
samu nasara ga harkar tsaro.
Amma mu kuma a ɓangaren mu a wancan lokaci, duk inda ya zamana ana kai attack, za mu yi gaggawa kafa kwamiti mu je mu jajanta musu a matsayinmu na shugabanninsu da muke mu'amala tare da su. Idan an rasa rayuka a wannan gari, za mu ɗauko bayanai na adadin mutanen da suka mutu.
Na'am.
Idan an kashe magidanci guda, za a ɗauko bayanin shi ta hannun hakimin shi ko uban ƙasar shi ko mai unguwa.
Ko daga cin shi.
Wane an kashe shi, matan shi biyu, 'ya'yan shi uku, jikokin shi kaza. Wane an kashe shi, matan shi huɗu, 'ya'yan shi 10, jikokin shi kaza. Idan aka zo wannan rahoto, to akwai tallafi da gwamnatin jihar Zamfara take bayarwa ƙarƙashin jagorancin shi tsohon gwamna Dr. Abdulaziz Yari. Za a zo fada a masarauta ƙarƙashin jagorancin ko emir ko uban ƙasa ne.
Na'am.
A ɗauki wannan tallafi a ba iyalan nan da abinci tare da kuɗi da kuma jajanta musu. A yau wannan gwamnatin babu irin wannan tsari, ba a jajantawa, ba a tallafa musu, ko mutanen suna nan hawa yau. Kuma abubuwan nan kullum abin da Su suke nunawa shine kamar ma zaune ake lahiya ba a yin wannan abu.
Eh, abinda suke cewa lokacin tsohon gwamnati babu sahiya ta Allah. Akwai ɗaya daga cikin kwamishinan da muka yi magana da shi da ma wani wanda adda haɗaka cewa babu gwamnati ranar da za ta waye gari baka je an kashe mutum kaza ba, ana zubar da jini. Yanzu ko ba a kisa, kuma inda ma ake yi saboda sulhun da suka yi, aƙalla yanzu su 'yan ta'addar da suka aje bindiga su ma ke taimaka musu wajen hana a kawo hare-hare a jihar Zamfara.
To alhamdulillahi, Ubangiji Allah ina roƙonka Allah ya tabbatar da hakan. Kuma Allah ya ba mu tsaro da kwanciyar hankali a jihar Zamfara. Tunda su haka suka gani, haka suka fahimta, so mu tafi a haka. Al'ummar jihar Zamfara talakawa suna jin mu, suna sauraron mu, lokaci zai yi.
To yanzu a honorable, matsalar da harkar tsaron nan ta ɗauki ko kuma ta karkata shine yanzu zaka ga an mai da satar mutane hoye da kasan kusan a ce kasuwanci yanzu. Yau ɗin nan Asabar da muke magana, ba mu daɗe da sakin wani rahoto ba na matsalar an ɗauke uban ƙasa a Bagega da wasu mutum shidda, an ɗauki mutane a wuya, an ɗauki mutane a ƙauyuka da yawa a cikin garin Anka. Nan yanzu ST na jihar State Treasurer a Nahuce an ɗauke mai yaya. Shekaran jiya an ɗauke ɗan ɗan mataimakin shi deputy ST a cikin garin Bungudu again. Sun shiga nan biya biki shekaran jiya. So abun ya zama kamar yanzu an daina hare-hare na kashi, yanzu an dawo ɗaukar mutane yake yana biyan kuɗin fansa. Sun zarge ku cewa a lokacin ku cikin shekara 8 sai da al'ummar Zamfara na biya kuɗin fansa biliyan 2 da miliyan 800. To yanzu kuma ga matsalar nan ta dawo. Wai ana ka gani ina aka samu akasi?
A ni ina ganin lahiya lau ake.
A'a, ya kamata kai magana a matsayin
Ai yanzu kaga tambayar da kai man yanzu ka ba da amsa.
Eh, ai yanzu ba kisa suka ce ba, sata ake yi yanzu misali. Abinda mutane ke faɗa kenan.
Ni a nau tunani ma na ɗauka har ma satan ba an daina gaskiya. So ashe ana yi. So tunda ana yi sai mu roki Allah ta'ala ya kawo mana sauƙi, kuma Allah ya kawo mana cikakken tsaro a jihar Zamfara.
To yanzu kuma kamin mu je hutun takaitaccen rabin lokaci, sun zarge ku da ƙoƙarin hana zama lafiya a jihar Zamfara. A rikitan da aka yi da zanga-zangan ma da kuka yi zuwa hedkwatar 'yan sanda ta jihar Zamfara, an zargi kun yi ne domin ku haddasa tashina-tashina a jihar Zamfara. Kwana 4 na wuce, kwamishinan lamuran shari'a Zarumi ya hito ya yi kakkausan wani zuwa ga magoya bayan jam'iyyar APC cewa duk wanda ya yi yunkurin hana zama lafiya ga yanzu sun ɗau mataki, wallahi za su yi maganin shi kowane ne. So me gaske wannan zargi na cewa ku kuna hana a zauna lafiya a jihar Zamfara?
To ni kan dakta, wai me zaman lafiya da muka hana yi? Me muka yi?
To in baka misali, a kwanan baya Sani Abdullahi Shinkahi, mai baiwa gwamna shawara a honorary, ya kira taron manema labarai inda ya tuhume ku da cewa kuna da hannu wajen wani bawan Allah da aka kama an cire kuɗi a POS a nan dole ta Moriki sama ga naira biliyan 1 domin a ba da a yi sufuran makamai zuwa ƙauyen Bagega. Ana zargin ku da an kama wasu daga cikin magoya bayan jam'iyyar ku ta APC a jihar Nasarawa, kuna facilitating na kawo makamai wanda za a halbo jiragen sama a kai su ƙauyen Bagega. Ana zargin ku da kun koma haɗa kai da 'yan ta'addan nan, kun ba da dama a sawo ammunition sama ga 3,000 a kai wani yalo a nan dajin Ɗan Sadau. Zarge-zarge waɗanda Sani Abdullahi Shamba ya tuhume ku da cewa duk kuna yin wannan ne domin ku yi kwatan gwila ga zaman lafiya da kuke ganin wannan gwamnati tana ƙoƙarin kawo a jihar Zamfara.
To ni inda ma wani ne kace yayi wannan maganar sai in ɗauke ta da wani muhimmanci. Amma magana irin ta shi wannan Sani Shinkafi.
To me a gaskiyar tuhumar cewa kuna finance wannan
Ba na tsammanin akwai wani mutumin kirki mai hankali mai tunani da zai kalli hirar shi ya bata wani ma'ana ko ya ɗauke ta da wani daraja. Alhamdulillahi, kusan na ga hirar da kuka yi da tsohon shugaban ƙaramar hukumar Maradun, ya yi bayanin wannan mutum daidai inda ya kamata ya aji shi. Na biyu, irin waɗannan tuhume-tuhume su ne tuhume-tuhume na kawo tashin hankali da hana zaman lahiya a jihar nan. Idan yanzu mutumin da mai girma gwamna ya kafa kwamiti, ya ɗauko ƙwararrun mutane wanda shi yana cikin mutanen da aka ba wannan aiki, Suka je suka zauna, suka yawo kowace masarauta a jihar Zamfara, suka gana da shugabannin Hilani, suka gana da shugabannin Miyetti Allah, suka gana da duk wani arɗo, suka gana da emiyoyi da hakimai da uwayen ƙasa.
yana cikin
Sannan suka anshi ƙorafe-ƙorafe hannun mutane. Ƙorafe-ƙorafen nan da suka an sama har da na banza na siyasa aka kawo musu, kuma suka gayyato mutanen da aka kawo ƙorafi a kansu, kuma suka haɗa rahotonsu suka kai mai girma gwamna, kuma suka bayani cewa ga irin abubuwan da suka gano akan harkar tsaron nan fa. Kuma aka ajiye rahoton nan ba aiki da shi ba. Kuma kana cikin irin wannan kwamiti haka zo kana magana kana zargin wani, wannan shi nuna kai baka san abin da kake yi ba. In ka san abin da kake yi, sai ku matsa lamba akan cewa a aiwatar da wannan rahoton da kun ka bayar. Because kaka mance, shi shugaban kwamitin nan lokacin da aka kaddamar da shi, ni na ji shi da ido na, ya ce sun yi magana tsakaninsu da mai girma gwamna, kuma shi dan jihar Zamfara ne. Kuma matakin da ya taka, ina jin ban san akwai wani abu da yake buƙata a duniya ba yanzu.
Babu gaskiya.
Kuma ya gaya mai girma gwamna cewa in dai ba za a yi amfani da bayanansu ba, to kada a fara ci cewa za su yi amfani da duk shawarwarin da suka kawo.
Amma fara.
Kuma dukiyar gwamnati aka ɗauka aka kashe, aka ɓata lokaci aka yi wannan rahoton. So yanzu mutumin da ya wannan aiki kuma aka kawo bayanan nan ba ya amfani da su ba, to kuma ka dawo ka ce kana tuhumar wani da wancan. Shi yasa na gaya maka, mun shiga cikin wani hali a wannan jihar. An siyasantar da harkar tsaro a Zamfara. So duk mutumin da ake son a ci mutuncin shi, dan adawa, sai a ta'allaka magana ta da harkar tsaro. So yau inda mai girma gwamna ya yi amfani da wancan rahoton da aka bashi, lalle al'ummar jihar Zamfara za su ce sun gamsu cewa da gaske yake yi wurin kau da matsalar tsaro a jihar Zamfara. Saboda haka duk wani abu da za a biyo da shi baya, mutane za su kalle shi, ko da na ƙarya ne, mutane za su kalle shi cewa watakila akwai ɗan alamun gaskiya, sai bincike ya nuna cewa ba gaskiya ba ne sannan. Amma yanzu duk irin wannan zargin da za su zo da shi, mutane suna da ilimi, suna da hankali, suna da tunani. Duk ire-iren wannan zargin, in ka ɗauko zargin duka, in aka kawo mutane, za ka ga duk 'yan jam'iyyar APC ne.
Ga rahoton.
Ga bayanin shi Abdullahi Shinkafi.
Eh, ya faɗa.
Duk bayanan shi.
Ya ma faɗa ƙarara ku ne.
Duk 'yan jam'iyyar APC ne. Kai yau ko da ma wanda bai da alaka da APC, bai da alaka da PDP, in aka same shi da irin wannan abin, za su yi ƙoƙarin linking ɗin shi da maganar jam'iyyar APC. To shi yasa muka ce ba gaskiya ba ne, ƙarya suke yi, maganar siyasa ce. Domin mu muna gwamnati, akwai mutanen da an zarge su da irin wannan, kuma ire-iren su ne da suke adawa da gwamnatin Abdulaziz a wancan lokaci. Sun kai ƙarace-ƙarace barkatai, an yi bincike kala-kala, an yi bincike na ƙwaƙwaf. Mutanen da suke ma wannan zargin, babu inda aka kama su da element na abin da suke masu zargi. Har mai girma tsohon gwamna ya gama mulkin shi shekara 8, ka taɓa jin shi ya hito gidan rediyo yana jifa ɗan adawa cewa suna daga cikin wanda suke kawo matsalar tsaro a jihar Zamfara? Ka taɓa ji? Ba kuma mutane ba su kawo mashi wasu bayanai da ya kamata ya ba. Kullum abin da yake cewa, da Allah mu aje siyasa a wannan harkar, mu yi abin da muke iya yi, Allah ya sani. Al'ummar jihar Zamfara su gani abin da muke iya yi, shi za mu yi. Cewa yana amfani da wannan harkar don wata biyan buƙatar shi, abin da kullum mai girma gwamna ke cewa a wani lokaci, mu bashi da Allah, Allah zai yi maganin shi. Haka muka yi mulkin Muhammad Kari.
So
Babu yan adawa a wannan lokacin?
Akwai.
So ban ga dalilin da zai sa mu dawo ana irin wannan abubuwa ba a irin wannan jiha tamu. Addinin mu, al'ummar mu, addinin mu ɗaya, yaran mu ɗaya, komai namu, al'adun mu guda.
Tsatso ɗaya ma.
So kamar su Abdullahi Shinkahi ƙarƙashin jagorancin MD Abubakar sun zo Tsafe, sun gana da al'umma daban-daban, sun gana da hadda maɓannatan nan. Bayan su, kwamishinan 'yan sanda ya yi tashi towa, ya zo a wannan masarautar, Ya gana da mutane daban-daban, hatta da waɗannan 'yan ta'adda. Su ji tsoron na sanata ya wannan ko ɗan majalisa zai shiga uku, zai shiga masifa tsakanin shi da gwamnati da kuma jam'iyyar shi. So, wannan daidai ne?
Ba daidai ba ne.
Sai al'umma, sai an faɗa ma duniya, sai an faɗa ma gwamnatin tarayya alhakin tsaron nan fa 100% ya rataya wuyan shugaban ƙasa, ba ga hannun gwamna yake ba. Gwamna suna ne kawai, chief executive, sorry, security officer suna ne, ba ka da control da ɗan sanda.
Chief Security Officer.
Yau kana shugaban ƙaramar hukuma, ba ka kama DPO da sakaci da aiki akan harkar tsaro ka hukunta shi ba. Abin da za ka yi, abin da kawai za ka yi shine za ka yi ƙarar wurin kwamishinan 'yan sanda.
Haka yi.
Amma yau in an ce DPO yana ƙarƙashin shugaban ƙaramar hukuma, na kama ka da sakaci ga irin wannan, ya san da cewa ina hitowa da safe ma zan ce na cire shi, na naɗa wani, ba zai yi wasa da aikin shi ba. So menene na wani ɓoye-ɓoye ko na wani abu? Yau abin da ya kamata shine, na sha gaya mutane cewa mai girma gwamna ya faɗa ma mutanen jihar Zamfara, mutanen nan ga sulhu da aka yi, ga kuma tsarin da aka bi aka yi sulhu, ga kuma hanyoyin da muke bi muna sulhun nan, ga kalar sulhun da muka yi, ga ɓangaren da suka tada sulhu, ga kuma ɓangaren da ba su yarda da sulhu ba. Jama'a ku sani ga abin da muke yi, muna neman addu'o'inku da gudunmuwarku. Duk wanda yake jin mun hito da tsare-tsare, mun kawo kwamitota daban-daban a wannan lokaci, sai da muka kai kwamitin tsaro, mai girma gwamna Abdulaziz Yari, sai da muka saukar da shi har mazaɓa. Ya zama da cewa mun kafa wani kwamiti, emir na wannan masarautar shine jagora, duk wani mai ruwa da tsaki a wannan karamar hukuma memba ne.
Member.
Duk kowane lokaci za mu zauna mu tattauna. A masarautar uban ƙasa, uban ƙasa shine jagoran wannan kwamiti. Duk wani mai ruwa da tsaki a wannan masarautar ta uban ƙasa wakili ne a wannan kwamiti na tsaro. Za su zauna su tattauna matsaloli, abin da suke iya warwarewa tsakanin su warware, wanda ba su iyawa sai su turo mana, mu kuma za mu zo mu zauna a fadar mai martaba mu tattauna.
Wanda ba a yi sai a koma. Na.
Abinda muke iya magani za mu yi magani. Kuma ba ma tattaunawa mu kaɗai, za mu kira shugaban SSS na wannan ƙaramar hukuma, za mu kira shugaban 'yan sanda na wannan ƙaramar hukuma, za mu kira shugaban civil defense na wannan ƙaramar hukuma, akwai shugaban 'yan banga, akwai kuma shugaban 'yan hisba, ka gane ko?
Na shugaban 'yan sanda.
Sannan kuma akwai shugaban sojoji da yake zaune a wannan ƙaramar hukuma. Duk sadda za mu yi mitin sai mun zo mun zauna mun diba report ɗin da muka ansa daga kowace ma yanki na uban ƙasa.
Wannan yanki.
Abin da muke iya maganin shi a nan mu yi, wanda ba mu iya mu kuma sai mu haɗa report ɗinmu sai mu tura ofishin SSG, wanda shi kuma za a ɗauke shi a tattauna shi a state security meeting.
Sai a tura majalisa. Kwamiti. Na.
A yanzu duk babu irin waɗannan kwamitota. Matsalar tsaro ba matsala ba ce ta mutum guda shi kaɗai, ka ce kai kaɗai kana iya maganinta, ba zai yiwu ba. Dole sai an shigo da al'umma da dama. Akwai bayanai da dama da za a riƙa samu wanda za su iya taimakawa. So mu abin da muke so, jihar Zamfara, mai girma gwamna ya dibi abubuwan nan da tsohuwar gwamnati ta yi, ya ɗauki abubuwan da ke ganin za su iya taimakon shi, inda kuma yake buƙatar shawarwari ga shugabannin da suka gabata ire-iren mu, a shirye muke wallahi.
So,
Because kamar yadda na ce, jihar Zamfara tamu ce,
ƙwarai ku.
kuma sai jihar Zamfara ta zauna lafiya sannan za mu zo. Amma kawai mutane su zo su ta maganganu waɗanda na ƙuriciya, na yaranta, da sunan shugabanci, ko ana zage-zage cikin kafafen yaɗa labarai, it doesn't make sense.
Kafafen yaɗa labarai.
Kwanaki na ga wata hira da ka yi da kwamishina na kuɗi.
Na kuɗi.
Kaga babu ko shakka wannan hirar ya tabbatar da yaranta shi a cikin wannan hira, ya tabbatar da rashin gogewar shi a cikin wannan hira. Ba zai yiwu kana kwamishina ka buɗe baki ka yi irin wannan zagi da na ji yayi ba. To su waye yake zagi? Ƴan uwan shi kwamishinoni irin shi, wanda su ne in commission of inquiry ɗin nan su ne za a kira shi ma gobe zai bi mulki.
Wanda suka yi mulki a
Idan kana son a mutu a girmama ka,
To ka
a girmama kujerar da kake kanta, to ka girmama wanda ya tashi kujerar nan ka zauna. Kai ma gobe in ka gama sai a girmama ka. Babu dalilin da zai sa kana kwamishina, kwamishina fa ba ƙaramin mukami ba ne ba, ka zo kafafen yaɗa labarai kana zage-zage. Wanda shi ya nuna ƙwarciyar shi da yarantar shi da rashin sanin makama aiki da rashin sanin abin da yake. Menene ake magana akai?
Magana kuɗi.
Kuna magana kuɗi ne. Kun ce
Za mu zo ga wannan magana.
Okay.
Kamin mu shiga, zan so ka yi mana tsokaci. Kai shugaban ƙaramar hukuma, kuma na tabbata kana da hannu wajen yanke hukunci na ɗaukar 'yan sa kai da aka yi lokacin da al'amuran nan suka yi kamari.
Na.
A hirar da muka yi da Sam Sani Abdullahi Shinkafi shekaran jiya, ya ce babban dalili na farko da ya kamata a tuhumi tsohon gwamnan jihar Zamfara kuma a kai shi kotun duniya domin zargin ya sa hannu ya ba da gudunmawa wajen zubar da jini shine na ɗaukar 'yan sa kai da ba su dama suna yi ma al'ummar jihar Zamfara kisan gilla a cikin kasuwanni. Ya faɗa shi a cikin garin Shinkafi kawai suna da evidence na 'yan sa kai da aka ɗauka babu doka ta majalisa da ta yi empowering ɗinku da ku shugabannin ƙananan hukumomi da gwamna na ku ɗauki. Ya ce in ma za a yi doka, akwai abin da ake cewa Vigilante Establishment Act. Duk wasu jihohi da suka yi, kun yi gaban kanku, kun ɗauki 'yan banga, kun ɗibi dukiyar al'umma, 'yan sa kai kuna biyan su duk wata, kuma su ma al'umma kashin gilla, kuma babu dokar da ta ba ku dama a Najeriya ta ku ɗauki wannan 'yan sa kai. Shin meye dalilin ku a wannan lokaci na ɗaukar 'yan sa kai? Kuma gaskiya ne ku yi ma doka karan tsaye?
Su wane ne aka kashe, aka yi maki kisan gilla?
Hilla ne specifically ya faɗa.
Yanzu 'yan ta'addan da suke kashe mutane a ƙauyuka, a garuruwa, su kisan mene ne suke ma al'umma?
Kisan gilla ne.
Kada sentiment ɗin mutum ya sa ya zubar da ƙima ka da mutuncinka. Look, mun shigo cikin wani tashin hankali. Rayukan mutane suna salwanta, dukiyoyin mutane suna salwanta. Akwai 'yan bangan nan. Abin da aka ce shine a ɗauki mutane waɗanda kowane yanki za su kare garinsu. Wataƙila ko da za a kawo hari, kahin a sanar da mahukunta, mahukunta su sanar da 'yan sanda ko sojoji, wataƙila su waɗannan mutanen sun tare yankinsu.
'Yan sanda ko sojoji su
Ba lallai ba ne, ba shakka dukkanin inda ka samu al'umma da suka kai 100 ko 50, za ka samu mutumin kirki, za ka samu mutumin banza.
San bara gurbi.
Ba zai to samun bara gurbi daga cikinsu ba zai iya lalatar da aikin da ake cewa su zo su yi ba. Ba shakka ana iya samun wasu marasa kishi waɗanda za mu zo za a ɗauke su su yi amfani da wannan damar su je su aikata aikin asha. Ba zan iya yanke wannan hukuncin ba cewa ba za a iya samun wannan ba. To amma wannan yana zama dalili da cewa ba za mu iya wani abu ba
Ba zai yi ba.
a matsayinmu na shugabanni, dan ana tunanin cewa mutum ɗaya ko biyu ko uku ko huɗu ko biyar ko 10 cikin 100 za su je su yi aikin da ba daidai ba. Dukkanin inda kaga jinsin al'umma, sai ka tarar da akwai mutanen kirki, akwai mutanen banza. Sai ka tarar da akwai masu nihin ƙwarai, masu nihin gaskiya, masu nihin kyautatawa. Sai ka samu kuma akwai wa'anda su ba manufarsu kenan ba. Kuma you cannot do away with them in dai ba ka gansu ba kuma ka samu tabbaci na abin da suka yi.
Ba abin da za ka yi.
Kuma a wannan lokaci haka muka tafi, duk wanda muka samu ya kauce ma doka ga umarnin da aka bashi, to akan dakatar da shi daga wannan aiki. Abin da ni na sani shine an ɗauki wannan bayan Allah, sojojin da ake kawowa wayanda za su je wurin yaƙi ba su san yankunan nan ba, ba su san karkarar nan ba.
Na. Sai a haɗa su.
Su kuma 'yan karkarar ne, kuma ba wai haka kawai aka ɗauke su ba. Akwai tsari ta hanyar sarakuna, emiyoyi, uwayen ƙasa, hakimai. Mutum muna son mutum 100 a Tsafe misali.
Na.
Muna da masarauta 10 misali.
Na.
Za mu raba 100n nan Gida 10.
Gida 10.
Kowane uban ƙasa zai hito mana da mutanen shi da ya sani, mutanen kirki a wannan yanki.
Mutum 10.
Haka muka yi muka ɗauke su. Ba magana siyasa ba ce, ba magana ra'ayi ba ne, ba wani aiki suka yi mana ba. Aikin da kawai aka ɗauke su shine, kuma bayan mun ɗauke su, jami'an tsaron da muke da su a wannan ƙaramar hukuma a wannan lokaci, DPO, SSS da sojoji, aka tara su, suka yi masu jawabi, suka ba su ɗan kware-kware training cewa ga irin aikin da za mu yi da ku, lokacin da ake buƙata ku za a neme ku. Wannan haka muka yi har muka gama mulkinmu, kuma mun yi ne domin su taimaka ma su jami'an tsaron gwargwado a ga yadda za a kare rayuwar mutane da dukiyoyinsu.
Masu kallon mu, a nan za mu je hutun takaitaccen rabin lokaci. In muka dawo za mu shiga wani zango na wannan tattaunawa. Muna karɓar bakuncin tsohon shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe, Alhaji Aliyu Abubakar MC, a cikin wannan shirin namu na Tiryan Tiryan na tashar gidan talabijin ta yanar gizo, wato Thunder Blowers Online TV. Ku dakace mu.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Tiriyan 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 program mu hau online.
Tiriyan tiriyan program mu hau online. Tiriyan tiriyan program mu hau online.
Tiriyan tiriyan da gaskiya muka faro, wanga shiri ya yi armashi an tsaro.
Online.
Gidan tibin namu ya zamo fasa taro.
Online.
Tattaunawa ta gaskiya ba ƙarya.
Online.
Batutuwan da ke kai suna dawowa.
Tiriyan tiriyan program mu hau online.
Suna yin magana a lamarin siyasa, su sage magana ta gaskiya ba wasa. TV online a yanzu ba kamar sa. Tiriyan tiriyan magana tiriyan tiriyan a TV online.
Tiriyan tiriyan program mu hau online.
Suna tattaunawa a sashe na mulki.
Online.
Talakawa me an kayo muku na kirki?
Online.
Ana so a gani a ina an kayi aiki.
Online.
Birni da karkara za ku gani online.
Tiriyan tiriyan program mu hau online.
Eh, ku zo da bayani na tattalin arzikinmu.
Online.
Domin al'umma a wayar da kanmu.
Online.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa zango na biyu na wannan tattaunawa. Muna karɓar bakuncin tsohon shugaban ƙaramar hukumar mulki na Tsafe, Alhaji Aliyu Abubakar MC, a cikin wannan shirin namu na Tiryan Tiryan. A honorable, kwanukan nan da muke ciki ana ta rikita rikita na wasu kuɗaɗe da aka zargin kun karɓo wani tsari na biyan kuɗi da ake kira promissory note a hannun gwamnatin tarayya na titunan da gwamnatin ku da ta gabata ta gina wanda suke mallakar gwamnatin tarayya. Kuma aka zargi saboda ɗai kuna yunkurin cewa sai kun kare wannan gwamnati, cikin watan Afrilu, watan 4, wata ɗaya kamin miƙa mulki ga gwamnatin Matawalle, kuka bi duk hanyar da za ku bi kuka karyar da wannan abun domin ɗaya ku karɓe kuɗin. Kuma kamar yadda kwamishinan kuɗi ya faɗa, ya ce abun baƙin ciki da aka karɓo kuɗin bayan an karyar da shi ga bankin UBA, an karɓo kuɗaɗen, kuka zo akwai ɗaya rana da aka ga an buɗe account ɗin da kuɗi naira miliyan 800 suka shiga suka fita da sunan university ta wannan ta jiha da aka yi ta Gusau. Ana zargin gabaki ɗaya kuɗin nan an wasa shi su, babu abu guda wanda za a iya cewa gashi an yi ma al'ummar jihar Zamfara su, kusan naira biliyan 17. In fact, sun zargi cewa process ɗin ma da aka bi na karɓo kuɗin, babu dai wanda inda State Executive Council ta aminta da a ɗauki consultant ba, abin da ya haɗa DG na Governors Forum da kuɗin jihar Zamfara. Amma kamar yadda su suka yi zargi, kwamishinan kuɗi na jihar Zamfara shine kwamishinan kuɗi na Governors Forum, DG aka ɗauke shi, gwamnan Zamfara shine chairman na Governors Forum. Sai aka yi tona maina, aka je aka yi hanyar da za a bi aka karɓe kuɗin nan aka yi ma al'ummar jihar Zamfara walawala. Ni za ka ci?
To, promissory note Ba kuɗi ba ne cash.
Ƙwarai.
Kuma na yi mamaki because shi commissioner of finance, I'm sure ya san ko me ake ce haka nan.
Na.
Kuma duk wanda yake jihar Zamfara ya san cewa mai girma gwamna ya yi ayyuka na gwamnatin tarayya, ya kuma ta kuka zuwa ga mai girma shugaban ƙasa na A dawo mana da kuɗaɗen nan, wanda a wannan lokaci ana jiran a dawo da su domin a ci gaba da wasu ayyuka na Na alheri a wannan jiha.
A dawo mana da kuɗi. Ci gaba.
Allah bai yadda ba sai a wannan lokaci. To, ba Zamfara kawai aka ba wannan promissory note ɗin ba.
Na.
Jihohi ne da dama aka ba. Kuma ƙungiyar gwamnonin Najeriya ai ba ta ƙarya ba ce.
Na. A ba ta ƙarya ba ce.
Suna yin ayyuki kafaɗa da kafaɗa. So ni na ganin wannan abu ne wani ilimi mai sauƙi. Na farko, duk lokacin da aka ce an yi mu'amala da ta shahi gwamnati zuwa gwamnati, ai ba ga baki ake yin ta ba. Akwai
Akwai hujjoji, Na.
takardu suna nan. Na farko, suna da iko da za su je Governors Forum su bincika su gaya aka yi wannan transactions ɗin. Na biyu, CBN ta ba da kuɗaɗen nan. Na ji shi kwamishina, tsohon kwamishinan kuɗi na mai girma gwamna Abdulaziz Yari, ya zo ya ba da bayani.
Amma sun mace bai da hurumi, don ko da an kai transaction din ya sauka a matsayin kwamishinan kuɗi, ya yi resigning, ya yi takara. So for him ya ma hito ya ce zai yi bayanin wannan abun, ya nuna cewa akwai wata badakala, don lokacin ba kwamishinan kuɗi ba ne.
So ni ina baka, zan iya baka bayani na abin dan abin da na sani.
Na.
Na farko, ka manta ni dai ba kwamishina ba ne.
Ƙwarai ku.
Ni shugaban karamar hukuma ne. Saboda haka babu inda nake da alaka da wannan.
da wannan
Amma dai abin da na sani shine, da abin da na ji da abin da na bincika, wannan mu'amala ce da aka yi ta gwamnoni, kuma ba Zamfara kawai aka biya kuɗin nan ba.
Na.
Wasu gwamnoni ne na Najeriya kuma suka yi haɗaka da ita Governors Forum.
Na.
Sannan kuma ni abin da na sani shi dai promissory note ba kuɗi ba ne za a baka. Ina bin ka bashi.
Sai na baka post dated check.
Ina son kuɗi na, baka da kuɗi da za ka biya ni yanzu, sai ka bani check cewa ga check nan ka bani, amma ba zai zama kuɗi ba sai ƙarshen watan Disamba.
sai bayan kwana
Yanzu ai ina jin muna watan 9 ko?
Muna watan 10, Oktoba.
Watan 10. Ka ce to ga check ka bani, ba zai zama kuɗi ba sai ƙarshen Disamba, zan iya zuwa banki in anshi kuɗin nan. Ni kuma ina da buƙatar kuɗi na, ka gane?
Na.
Sai biya biki ya ce
shi yana iya jira.
Yana iya jiran wannan lokaci, saboda haka zan ba shi check ɗin nan, zai bani. Misali, ina bin ka 100,000, biya biki zai anshi check, ɗan kasuwa ne, ya ajiye ban 100,000. Kana ganin zai iya ɗaukar 100,000 ya bani, kuma shi ɗan kasuwa ne, kuɗin da yake kasuwanci, ya jira har na wata 3 ko 2 sannan ya kashi kuɗi, zai yiwu?
bayan jiran da zai Ba zai yi ba.
Saboda haka zai anshi wani, zai rage ma check ɗin nan value.
wani abu
Misali, watakila ce a to zan baka 70,000.
Tunda kai buƙaci ake.
Ni buƙaci nake, ko kuma zan baka 60, ko zan baka 80, ya danganta daga Yarjejeniyar da muka yi ni da shi.
yadda aka yi.
Na farko, commercial banks suka ba da kuɗi. Na biyu, gwamnonin nan suka ga cewa commercial banks 'yan kasuwa ne sosai, su ma riba suke nema.
Ƙwarai ko.
Saboda haka wannan percentage ɗin da suka ba su ya yawa, bari su tunkari babban bankin Najeriya, wanda shi banki ne na gwamnati, cewa ya dibi yanayin da ake ciki, ya tausaya musu, ya anshe shi a soso discount, ya kuma yadda, sannan ya saka masu kuɗi. Now, the most important, ina kuɗin nan suka zo?
A Zamfara.
Cash CBN ta ba da su?
A bai yiwa cash.
Account ɗin gwamnati aka sa su.
Sai a bi a gani.
Shine yanzu sun ce sun bi sun ga gaba ɗaya wasa shi kuɗaɗen an kai.
Fine, yanzu ba sun kafa commission of inquiry ba?
Sun kafa commission.
Sai ta bincika, sai a gano ina kuɗin suke, ta yaya aka washe sai su.
Ya, amma kamar shi Sani Abdullahi Shinkafi ya ce ya rubuta petition zuwa wurin Lamurde FCIB na a kamo DG na Governors Forum da wasu jami'an ƙaramin gwamnati. Don ina ji wannan matsalar ba ta cikin matsalar da aka kai a gaban Commission of Inquiry, amma dai ina ji sun ɗauki mataki na rubuta ƙorafi wajen Inspector General na 'yan sanda na cewa akwai buƙata a kamo shi DG na Governors Forum ya faɗi ma me ya alaƙa shi ko dangantaka shi da kuɗin jihar Zamfara.
Kaga wannan ba magana bace ta ilimi.
To.
DG Governors Forum ma'aikaci ne na ƙungiya ta gwamnonin Najeriya. Saboda haka yana iya ma Zamfara aiki, yana iya ma Lagos aiki, yana iya ma Ondo aiki, yana iya ma Ekiti aiki. So ba ma'aikacin jihar Zamfara ba ne. Ina wata kafa So wannan ba magana bace ta ilimi.
Ƙwarai, ƙwarai.
Kuma sun kai ƙara har an gayyaci wasu daga cikin wanda suke da alaƙa da wannan. Misali, ai an faɗi cewa wani part of kuɗin nan an sa su a Jack account. A wannan lokaci ɗan Kande Gamji shine commissioner na Ministry for Local Government.
Jack account, ƙwarai.
Kuma an kira shi, an kira Perm Sec, an kira director finance, sun kuma je sun ansa tambayoyi, sun ba su bayani na wanda suke buƙata.
abubuwan da suke
So the next sai su ga, look, duk abin da mutum zai yi, amfanin ilimi da hankali da basira mutum ya aiki da shi.
aiki
Idan Allah ya baka ilimi da hankali da basira, shine ya bambanta ka da dabba a matsayinka na ɗan adam. So idan baka yi aiki da shi ba da hankalin, to kai baka bambanta kanka ba da dabba wadda ba ta da ilimi, ba ta da hankali, ba ta da tunani. So duk wannan abubuwan abubuwa ne fa na ilimi, na hankali, na abin nan duka. In ka bi, idan ka ce ka an ba ka kwangila ba kai ba, ai ba ni da na ba da kwangila ba za ka kira ni, sai ka kira ɗan kwangila.
Kamar yadda Ahmad Marada ya ce, to ai wanda kuka zargi an ba kuɗi, ku je ya dawo da kuɗi.
Fine, an ba da aiki. Yanzu university ga ta nan, an ba da ayyuka da dama. Wai me yasa ma su, to ni na so su riƙa faɗin alheri, to su faɗi tsakaninsu da Allah. Abdulaziz da ya hannanta masu gwamnati, nawa ya bar masu cash? Nawa ya bar? Bai yiwuwa ka zauna ka ce kullum kai za ka yi ta aibanta Wanda ka gada.
wanda ka gada.
Kullum kai tunanin ka ba alherin da ya yi.
Bai.
Kullum kuma kai ɗin nan dan tazaran kuɗin nan daidai lokacin da yanzu gashi na baka misali, shekarar Abdulaziz ta farko ga abubuwan da ya yi.
Ƙwarai ko.
Wa'annan abubuwan da ya yi tsakanin 2011 zuwa 2012, shekarar ta farko, sun kasa yin kwata a cikin shekarar su ta farko na abin da shi wannan mutumin ya yi. So ina ganin ba daidai ba ne ka zauna kullum a ta korafi a ta mi. Look, al'ummar jihar Zamfara abin da suke so su ga good governance, su gani a ƙasa ba labari ba.
To yanzu zan so mu je kusan tambaya ta kusa da ƙarshe, maganar shirye-shiryen zaɓen Bakura. Sun ce in manuniya ta nuna kuna da yunƙurin tada hankali ga zaɓen nan na Bakura, har sun zargi ɗaya daga cikinku a hirar da muka yi da kwamishinan shari'a cewa sun nemi a kama Zannan Bungudu ne a hukuntar da shi domin ya yi instigating wajen kisan kai a cikin garin Talatan Mafara lokacin da kuke yunkurin zuwa zaɓen hidda gwani a ƙaramar hukumar mulki ta Bakura. Sannan kuma a la'akari da wasu abubuwa da ke tasowa, to suna ganin cewa idan aka zura ido to abun zai iya zama tashin hankali a jihar Zamfara. Shin a zaɓen nan na Bakura me yasa kuke gani ba za ku iya shige shi ba sai kun tada hankali kamar yadda suke zargi?
To ni, ok, su suna zargi ne?
Suna zargi tunda sun ce abun ya hada da kisan kai.
To dokta, ni ka san dai ni musulmi ne.
Ƙwarai ku.
Kuma ɗan jihar Zamfara cikakke, kuma ɗan jam'iyyar APC, kuma ba ni zaton a yau akwai wani abu da jam'iyyar APC za ta yi wanda ya shahi jihar Zamfara ba za a yi shi da ni ba.
Ƙwarai.
To ina son in nuna maka cewa mu Muna da bambanci mai tazara tsakaninmu da 'yan PDP jihar Zamfara.
To me bambanci?
Akwai bambanci tsakaninmu na tsoron Allah. Akwai bambanci tsakaninmu na faɗin gaskiya. Akwai bambanci tsakaninmu na sha'anin gudanarwa na mulki. So a nan ni ina so in gaya maka, tsakanina da Allah, tsakanina da Allah, tsakanina da Allah, ban san wani ɗan jam'iyyar APC da yake da wani plan na tada rikici a rumfar zaɓe ba.
Wannan na Bakura da za a yi.
Yawwa, wallahi ban san shi ba. Me za ka tada hankalinka kana da rinjaye? Mu abin da muka ce, muna roƙon gwamnati jihar Zamfara ta ba da haɗin kai ga jami'an tsaro a yi zaɓe lafiya, a ƙare lafiya. Wallahi summa tallahi ba mu da buƙatar taimako hannun kowa.
Sai Allah.
Ko na jami'an tsaro su taimaka mana mu yi maguɗi, ko na wani ɗan ta'adda ya taimaka mana mu yi maguɗi, wallahi ba mu da buƙata. Mu abin da muke so a yi zaɓe na gaskiya, kowane ɗan Bakura ya hito ya jefa ƙuri'a ta, in an gama ƙira duk wanda ya ci a faɗe shi. Yanzu su sun ce ok, to mu ma muna da namu bayanai da muke samu na cewa ai ita gwamnatin jihar Zamfara ta tabbatar da ba ta iya cin zaɓe a Bakura.
Akwai
Ta tabbatar da ba ta da jama'ar da za su ci wannan zaɓen. Shi yasa su suke son su yi amfani da mutane da za su mun samu bayanin cewa za a ɗinka ma 'yan PDP riguna na APC. In za mu fara kamfen za su shiga cikinmu su tada hankali. Sai a ce ai APC Zamfara da ba su son tashi hankali. Muna da wannan labarin, muna da labari kala-kala na tsare-tsare na da ake da shi na ganin cewa sai sun bi wannan hanyar za su iya rigging election. Ni kuma ban ganta ba. To da wannan nema ni na ba su shawara su mutanen Bakuran, duk lokacin da za a kaddamar da kamfen, ni shawara da na ba su cewa su tabbatar da kuma da shi shugaban jam'iyyar APC na jihar Zamfara ya ba da shi tun da yanzu in za a kaddamar da kamfen ko za a rufe kamfen, ai kaga duk masoya masu fata alheri daga kowace karamar hukuma To babu wani dan APC da zai je Bakura tare da wata riga ta nuna cewa ta jam'iyya, babu shi.
na Bakura na jiha za su iya zuwa.
Domin ba dai riga ke sa a ci zaɓe ba. Kuma in zaka je solidarity ko campaign sai ka sa kaftanin ka tafi, daga nan ka an ga kamilin mutum da sauransu. So su suke da kasan me suna, akwai wata karin magana da Bahaushe ke wannan, wai idan mutum yana tunanin cewa yana da wani plan mara kyau da yake son ya yi don ya yi rigging election, to sai abin da Bature ke cewa bare ya preempting din mutane, sai ya zo ya zargi jam'iyyar adawa. Yanzu kai common sense ɗinka, doctor, zai baka cewa baka tunanin irin kwamishina na shari'a, sabin kwamishina a gwamnatin PDP, ka yi tunanin cewa ya zo ya alleging jam'iyyar adawa wai tana shirya wani abu don ta ci zaɓe. Ina ganin ya kamata ko da yanzu baƙo ne wanda bai san jihar Zamfara ba ya ji wannan sai ce to wa'anga mutanen ba su da mutanen da za su zaɓe su a wannan ƙaramar hukuma. Jam'iyyar da ke da mulki, jam'iyyar da ke da gwamnati, jam'iyyar da take da control na dukkanin jami'an tsaro. Mu ko abin da muke nema a yi mana adalci, a kare rayukan mutane, talakawa su hito daga gidajensu su zo runhar zaɓe su jefa ƙuri'arsu su koma daga can su tsaya gehe a zazzage akwati A ƙirga.
a ƙirga.
In dai za a bari talakawa su zo su yi zaɓe.
Kai kana ji.
Na taɓa gaya maka wannan magana.
Kana ji a jikin.
Ai magana hankali ce. Na taɓa gaya maka wannan magana, dokta. Faɗa man menene jam'iyyar PDP Ta yi a ƙaramar hukumar mulkin Bakura wadda zai sa al'ummar Bakura su zaɓi ɗan takararsu? Menene shi?
To, gaskiya Ban san Bakura da yawa ba, tunda shiga muke muna.
Ni ban san shi ba. To, amma ita ko wannan jam'iyya ta APC tana da abubuwa kala-kala da za ta je ta tuna ma al'ummar garin Bakura. Kuma su ai masu hankali ne, masu ilimi ne, sun san ya kamata. Ɗan takarar nan kuma da aka tsaye masu ya shugabanci ƙaramar hukumarsu, ya amfane su, sun amfane shi, sun san daɗin shi, ya san nasu. So ya za su yadda su je su zaɓi wani ɗan takara wanda ba na jam'iyyar APC ba? Ni na ganin ba zai yi ba wannan. Saboda haka su dai, ni abin da nake yi a nan, ni ina kira gare su su ji tsoron Allah. Allah ta'ala ya ba su mulki kyauta ba tare da sun wahala ba. To su ji tsoron Allah, su sani idan Allah yana son su koma, ba sai sun ci zarafin al'umma ba sannan za su koma, ba sai sun ci zarafin mutane ba kamar yadda ya ba su yanzu sannan za su koma. Yanzu zaɓe ne ake magana, wancan kotu ce ta ba su ba tare da mutane sun zaɓe su ba.
To amma ka san fa kwamishinan shari'a ya yi warning naku akan waɗanga kalaman da kuke ma kotun koli cewa cin mutunci ne da walakanci.
Gami?
A last shirin da ne da shi ya ce walakanci ne na ƙarshe ga kotun koli wai ku ce ta ɗauki zaɓe ta ba jam'iyyar da bata ci ba. Domin in dai kun yarda da cewa kotun koli creation ne na constitution Najeriya, so decision ɗinta ba wani ɗan mahaluki wanda ya isa ya ce ta yi abin da ba daidai ba. So yana magana cewa gaskiya shi a karo na ƙarshe da za su koma ɗaukar wannan abun. Duk wanda ya tusko ga kotun koli wallahi za su ɗaukar mai mataki.
Shi alƙalin kotun koli ne?
Lauyan jiha dai, babban lauyan jiha.
To ina zuwa. Yanzu kai ba ɗan Zamfara ba ne?
Ni ɗan Zamfara ne.
Kana Zamfara aka zaɓen 2019.
Ƙwarai ku.
Wa ya ci zaɓe?
APC aka yi announcing hukumar zaɓe.
Da aka je kotu, mi kotu ta ce?
Kotun koli gaba ɗaya?
Eh.
Tana magana cewa saboda wasu ƙa'idodi ba a cika ba. Don haka a rantsar da jam'iyya Ta biyu.
da ta yi na biyu. To shi yasa PDP ta ci. Ko ba shi yasa PDP take To in kotu ba ta yi wannan pronouncement ɗin ba, suna zama?
Shi yasa ta ci. Ba za su zama ba.
To in ka ce gwamnatin kotu, ka yi laifi.
Eh, to shi da gaskiya ga ganin shi yana ganin cin zarafi ne ga kotun koli.
To Ta yaya? Ba ku ci zaɓe ba, ba ku ko samu kashi 25 ba na adadin ƙuri'un da aka kada a jihar Zamfara. Amma saboda girmama kotu da sanin doka da mu da muka hisu, don su ba su ko girmama kotun. Yanzu nan Zamfara kotu nawa ta ba su umarni suka ƙibi? An roshe, akwai gidajen da aka rushe wanda suna da takardar kotu ko ta dakatar, amma saboda ƙarfin mulki suka je suka aikata da abin da suka ga dama. Kotu ta zaɓi shugabannin, al'umma sun zaɓi shugabannin ƙananan hukumomi. Wannan gwamnatin ta isko su, aka cursasa musu cewa dole dole sai sun koma jam'iyyar PDP. Waɗanda suka ce su ba su iya komawa jam'iyyar PDP, suna nan jam'iyyar APC, aka kore su. Bayan cewa shi kwamishinan shari'a ya san akwai hukunci da ita waccan kotun da ta ba su wannan mulki ta yi irin wannan hukunci a wasu jihohi cewa babu wani gwamna da zai tashi da sahe ya haɗa kai da 'yan majalisa ya kori shugabannin ƙananan hukumomi da aka zaɓa ba tare da an bi ƙa'idodin da ya kamata ba. Amma suka yi fatali da wannan
Umarni.
hukunci da wannan umarni na wannan kotu, suka kore su. Su sun girmama kotu kenan? So ko ka ƙi ko ka so, a Zamfara dole ne ka ce gwamnatin PDP da ke mulki a Zamfara gwamnatin kotu ce. Dole ne ka faɗi wannan, because ba gwamnati ba ce da take da mandate na talakawa da suka jiwa mata ƙuri'a.
To ai shi wannan kalaman ne ina ji bai san ji.
To ƙarya ce.
Don ya ce tunda kotun koli ta yi hukunci ai.
E to ina son to faɗa man ya za a ce.
Eh dai tana nan kotu dai zo tana nan gwamnati dai.
I don't know.
To.
Look, magana ta ilimi, hankali. To idan baka ce gwamnatin da kotu ta kawo ba, to faɗa man wani suna zaka ba su?
To yanzu daga ƙarshe me kiran ka ga ɗaukacin al'ummar jihar Zamfara? Ga zaɓen Bakura tahe, ga Commission of Inquiry, kuna da magoya baya.
Fine.
Duk lokacin da aka fara kiran 'ya'yan jam'iyyar APC zuwa wannan wurin, na tabbata magoya bayan ku za su yi solidarity. So kuma ana so a kauce ma abin da zai jawo wata rigima kuma a ce an tada zaune tsaye. Wani kira za ku yi ga al'umma?
Na farko ina kira ga al'umma Bakura cewa su hito ƙwansu da kwarkwatansu 31 ga wata su zaɓi jam'iyyar APC, jam'iyyar da suka sani, jam'iyyar ta amfane su, su kuma zaɓi ɗan takarar da suka sani wanda ya amfane su. Na biyu, ina kira ga jami'an tsaro su yi ƙoƙari su yi koyi da jami'an tsaro da suka gudanar da zaɓe a jihar Edo, wanda yake duk duniya ta yaba ma jami'an tsaro, ta yaba ma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, bai yi ƙarfa-ƙarfa ba kuma ya yarda jam'iyyar shi ta faɗi zaɓe a wannan jiha. Wannan shine ake ce ma demokaradiyya ta gaskiya. Saboda haka mai girma gwamna, ina kira gare shi ya ji tsoron Allah, ya dibi shugabancin da Allah ya bashi, ya dibi wannan kujera ta ɗan majalisa na jiha, ƙaramar hukuma guda mai mazaɓa 10, ya dibi girman kujerar shi da Allah ta'ala ya bashi, ba tare da duk muna so ba, ba tare da mun yadda ba, amma Allah ta'ala ya bashi. To ya dibi girman kujerar nan ta ɗan majalisa, ya dibi girman kujerar da yake kanta da matsayin da Allah ta'ala ya bashi na kare rayuka da dukiyar al'umma, ya tabbatar da cewa shi ne gwamnan jihar Zamfara, ya kuma tabbatar ma jami'an tsaro cewa su je su kare rayukan mutane, a hito ranar zaɓe a yi zaɓe lafiya, wanda ya ci zaɓe a yi declaring ɗin shi, a bashi abin da ya samu, wanda ya faɗi ya haƙuri ya kuma haƙi gaba. Wannan kenan. Ina kuma ƙara kira ga al'ummar jihar Zamfara cewa musamman ita wannan gwamnati da take ci yanzu da dukkanin muƙarraban gwamnati, cewa su sani cewa wannan shugabanci yana da lokaci, Yana da wa'adi.
yana da wa'adi.
A yanzu za su shekara 4. Allah ta'ala ya ga dama ya so ya ƙara masa 4, iyakarsu kenan 8 za su bari wasu su yi. To abin da ke da muhimmanci ga mulki na demokradiyya shine bayan ka bin mulki, ba shakka lokacin da kake mulki za ka yi 'yan kurakurai nan da can, amma menene ka yi wanda al'ummar da ka shugabanta za su tuna ka, duk sanda suka ganka za su haɗe ka da alheri, za su yaba maka. Yanzu mu ba mu mulki, amma alhamdulillah ba mu ce mun fi kowa ba, amma dai muna da yaƙini, kuma talakawan da muka shugabanta sun san cewa mun kwatanta gaskiya gwargwadon hali, mun kuma yi abin da ya kamata. Shi sa har gobe muna nan cikinsu, kuma suna haba-haba da mu, suna maraba da mu. To saboda haka ita ma wannan gwamnati muna kira gare su cewa su sani cewa za su shuɗe, kuma abin da suka aikata shi zai bi su. So magana ta cewa da yawa za ka ga wasu suna kalamai saboda rashin gogewa da sanin abin nan na mulki, muke da gwamnati, muke da kaza, muke da kaza, saboda mi? Saboda wasu su ba su taɓa shiga cikin gwamnatin ba, ba san yadda ake gudanar da sha'ani na mulki na al'umma ba. To su sani ita gwamnati dama wata al'umma ce, ba wai kai ɗin da aka naɗa mukami ko aka zaɓa ba kai ne gwamnati ba. A al'ummar da kake ma shugabanci su ne gwamnati, kuma al'ummar nan suna nan sun sa masu ido, kuma za su yi masu alƙalanci shekara ta 2023 in Allah yadda.
Masu kallon mu, a nan za mu ja akalar wannan tattaunawa da muka yi tsawon kusan minti 70 da tsohon shugaban karamar hukumar mulki na Tsafe, Alhaji Aliyu Abubakar MC, akan rikita-rikita ta siyasa da kuma al'amuran yau da kullum a jihar Zamfara. Honorable, muna godiya da ka samu dama ka halarci wannan tattaunawa, kuma mutane suka amfana da wasu daga cikin bayanan da kai. Muna fatar wani karo kuma insha Allah za ka sake shigowa wannan shirin domin tattauna wasu batutuwan da za su bijiro. A madadin dukkanin wanda suka saka hannunsu domin ganin wannan shirin ya zo a akwatunan wayar ku, Anas Sani an kake cewa ma assalam.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Tiriyan tiriyan, tiriyan tiriyan, tiriyan tiriyan, tiriyan tiriyan, tiriyan tiriyan, tiriyan tiriyan, tiriyan tiriyan program mu hau online.
Tiryan tiryan program mu hau online. Tiryan tiryan program mu hau online.
Tiriyan tiriyan da gaskiya muka faro, wanga shiri ya yi armashi an tsaro.
Online.
Gidan tibin namu ya zamo fasa taro.
Online.
Tattaunawa ta gaskiya ba ƙarya.
Online.
Batutuwan da ke kai suna dawowa.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Suna yin magana a lamarin siyasa, su sage magana ta gaskiya ba wasa. TV online a yanzu ba kamar sa. Tiriyan tiriyan magana tiriyan tiriyan a TV online.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Suna tattaunawa a sashe na mulki.
Online.
Talakawa me an kayo maku na kirki?
Online.
Ana so a gani a ina an kayi aiki.
Online.
Birni da karkara za ku gani online.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Eh, ku zo da bayani na tattalin arzikinmu.
Online.
Domin al'umma a wayar da kanmu.
Online.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder